Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Dashen Alheri. Shirin Dashen Alheri shiri ne wanda ke kawo muku tattaunawa ta musamman tare da fitattun mutane, kama daga 'yan kasuwa, 'yan siyasa, da ma waɗanda suka yi gwagwarmaya da wasu mutane da kuma suka sadaukar da rayuwarsu ga al'umma, wala Allah na yankinsu da ma wanda suke rayuwa tare da su da ma ƙasa baki ɗaya. Sunana Abdulfatah Hassan, na saba kasancewa da ku a cikin shirin yau ma kamar kullum, inda a yau shirin ya samu bakoncin wato Chief Ezekiel Irmiya Afukonyo, wanda yake wato ma iya cewa dai kusan babba ne a ƙasar nan, ana ji da shi, wanda yake kuma ya taɓa neman takarancin wato gwamna na wato jihar Taraba, inda dai an ce wato jin karatu a bakin arama ya fi daɗin sauraronsa. A yanzu kam za mu shiga shirin kai tsaye. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri namu na Dashen Alheri.
Yauwa, sannun ku fa, masu sauraro, na godiya ga Allah da wannan zarafin da Allah ya bani. Yau na tare da shi Abdul Fatah a zauren su, babban zaure.
Abdul Fatah. Na'am.
Kamar yadda ya gaya muku, ni ne Chief Ezekiel Irmiya Afukonyo.
Na'am.
Mun daɗe muna gwagwarmaya na neman takara a jihar Taraba.
Na'am, to ranka daɗe, kafin mu shiga batun maganan takara, bari mu fara da sanin tarihin, wato tarihin rayuwarka.
Wato a kashin gaskiya, sunana kamar yadda aka ambata, na yi makaranta na a Wukari, jihar na Taraba Local Government. A nan aka haife ni.
Na'am.
Daga nan na fita daga wajen, na zo na shiga babban jami'a na Jos. That is University of Jos kenan. Inda na yi karatu na farko da na biyu. Na karanta na farko shine bachelor's degree na a history.
Na'am.
Ban san ko a history mai kuke kiran shi a Hausa ba.
Na'am, yana nufin tarihi.
Kamar Tarihi na Nigeria da na ƙasashen waje.
Na'am.
Na yi digiri a wannan fanni, kuma na dawo kuma na zo na koma na je na yi master's degree after na gama NYSC na, wanda na yi a Federal Radio Corporation of Nigeria a nan Gwagwalada.
Na'am.
A nan daga nan na koma na je na yi master's degree a international law da fannin diplomasiya kenan. Na yi shi, sai daga nan da na fito sai na samu aiki na tare da Ministry na Foreign Affairs.
Na'am.
That is, daga nan aka kai ni muka je muka yi training, muka gama training da muka yi, aka zo aka tura ni na je na wakilci Nigeria a wurare daban-daban a duniya.
Na'am, masha Allah.
So a gurguje dai.
Na'am, to kusan ma iya cewa tun farko ya kamata wannan ya shigo, ma iya cewa kaman a wani shekara aka haifi shi Chief?
Eh, an haife ni 1964.
Na'am.
On the 12th of August 1964.
Na'am.
A nan Wukari kamar yadda na ambata.
Na'am, a farkon shirin. To baya ga waɗannan, bari mu dubi mu waiwaya a cikin tarihin rayuwarka, kasancewar ka samu wato a damammaki na wato halartar makarantu daban-daban, inda ka ɗauki ka samu yin darussa daban-daban. Bari mu dubi idan muka dubi ilimi wato jiya da yau, musamman ma a lokacin da ka taso, idan ka kwatanta ilimi a jiya da yau a tarihin, wato in muka waiwaya baya a tarihin rayuwarka da kuma ilimi a yanzu, me za ka iya cewa?
Eh, a taƙaice kan mu kan ai Allah ya ba mu dama, mun same shi a sauƙi.
Na'am.
Domin can baya mu mukan samu tallafawa daga gun gwamnati. Kamar secondary school ɗinmu, kamar yadda ka sani, da akan ba mu scholarship, akan ba mu kuɗin cin abincinmu, akan ba mu kayan irin kayan wanka kamar su toiletries ɗinmu, a ba mu su gadajen kwanciya. Duk gwamnati take yin wannan. Abinci ma duk kyauta ake bayarwa a wannan lokacin. In za ku samu ka samu hutu, in za ku koma sai gwamnati ta ba ku Kuɗin motar da za ku koma da na dawowan ku makaranta. To kaga wayannan abubuwa mun same ta da sauƙi.
Kwarai da gaske.
To kuma kaga muka samu shigan jami'a da su sauransu, akwai scholarship da gwamnati take bayarwa ta tallafa ma iyaye su ba yara don su samu zaman mai kyau a makaranta ba tare da kuka ba. Su ce cewa a'a, yau ana cewa kuɗin makaranta ba biya kuɗin makaranta ba, ba yi wannan. Ka san da da yanzu ba za ka iya haɗa su ba, domin abun ya canja sosai.
Kwarai da gaske.
Yanzu kan biyan kuɗin 'yan makaranta ai ya wuce yadda kake tunani.
Kwarai da gaske.
Ballantana ma ga yanzu gwamnati ma ta kusan kamar ta cire hannunta ma a Harkan ilimi.
harkan ilimi.
Kaga yanzu su public schools sun taso, makarantun da ba na gwamnati ba, su kuɗin da ake tafkawa ba ƙaramin kuɗi ake tafkawa. Kaga yaro ma yana primary school, yana na secondary school ba, ana biyan kusan miliyan akan dan primary school. To in baka yi haka ba, yaran ka ba za su samu makaranta mai wanda za su samu koyarwa Koyarwa irin na gari ba.
Mai inganci ba.
To kaga yanzu 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan talaka, irin samun ilimi na zamani na yanzu ya bambanta sosai. Za ka samu yaron da ya je public school da yaron da kuma ya yi makarantar
Makarantar gwamnati.
Gwamnatin gwamnati, ba za ka haɗa su ba, domin ko turancin su ma ya bambanta. To kaga wannan ya nuna cewa yau da jiya ba ɗaya ba.
Na'am, akwai bambanci tsakanin makarantun gwamnati da na kuɗi na yanzu.
Akwai bambanci. Akwai Kwarai da gaskiya.
Na'am, ƙwarai da gaske. To idan muka waiwaya musamman, za mu iya cewa ɗaukan nauyinka aka yi, musamman za mu iya cewa iyaye ne suka tsaya maka harkan karatunka tun daga farkon tasowanka, ko kuma dai 'yan uwa ne, ko kuma kai da kanka ka ringa shiga kana faɗi tashi har domin ganin cewa ka samu ilimi mai inganci?
Ai kusan kan da ka gane, lokacinmu iyaye ma ba su da yawa iyayenmu ba makaranta suka yi ba. Kaga su ma maganan makaranta ma bai dame su ba. Su da sun san cewa eh, ya kamata ka je makaranta. Dan abin da suke da shi, komai kankancin shi suke haka suke tallafa muna. Ehe, duk wani ƙoƙarin kai da kanka za ka yi. Ka samu da yaro zai je, in ya samu hutu, zai je nemi wani aikin da zai yi, wani sana'ar da zai yi, ya samu kuɗin da idan zai tafi, iyayen suka dan kawo dan tallafi suka hada, sai su tafi makaranta da shi, a je da manage, a dawo kuma. Haka muka yi makaranta ba tare da wani abu ba. Domin ka san daɗin idan in ka ce kana jiran wai iyayenka ne su saka makaranta, su makaranta su wannan bai dame su ba. To amma kaga in kai yaron kana da kwazon ka da kuzarin ka, sai ka sa kanka, in ka sa kanka a makaranta, to in ka samu iyaye wanda suka gane kuma sun san amfanin makaranta, wanda maybe su ma sun yi makarantar, kaga to su wannan sun san zafinta, duk inda za su yi za su ƙoƙari su taimaka. Amma mafi yawa da tallafi tana zuwa daga gwamnati, don gwamnati bata bar scholarship ba, ana ba mu scholarship, scholarship nan kuma tana taimako ba kaɗan ba.
Na'am. Har ila yau a cikin wannan ɓangare, idan muka duba muka waiwaya baya, muka ce misali rayuwarka na makaranta, wayannan wato kasan karatukan da ka dinga yi a baya, misali daga lokacin da ka faro primary zuwa secondary school har zuwa jami'a, idan aka ce maka rayuwar makaranta, me kake iya tunawa lokacin da aka ce ka ba da tarihin rayuwarka na makaranta?
Eh, tarihin na lokacin da nake makaranta, ni da zaki ne sosai, domin na ji da kaina sosai sosai. Lokacin ni ba dan kowa ba, amma kuma da Allah ya bani wani basira da kuma ya bani wani sifa wanda ba za ka kalle ni a idanu ka ce za ka raina ni ba. Don kome in ana neman shugabanci, za a nemo na tsamo ni. Kome za a yi na shugabanci, sa tsamo ni. Ko harka ma irin namu na yara na yan makaranta, ni kamar na zama yaro ne wanda kowa yana so ya zama ya zo kusa da ni. Kowa na so
Na'am, ma iya cewa saboda girman jiki da kuma kwarjini
kwarjini na na da kwarjini wanda mutane suke sha'awan su yi harka da ni. In gan baka ma tare da ni, sai ka ji kamar kai baka cikin makarantar, domin a cikin makarantar na zama kamar ni ne kingpin na nasu, na duk kowane yaro matashi a makarantar. To kuma sai haka za ka ɗauki social director aka bani. Ni ne social director da nake Nake haɗa da yaran makaranta.
Na ɗalibai.
Ni ne kuma nake shiga tsakanin ɗalibai da 'yan makaranta, da ɗalibai da
Da su hukumar makaranta.
Shugabannin makaranta. So ka gani na zama wani jigo ne a mai zaman kaina, wanda kuma kowa yana gani na, sai an yi da ni.
A makaranta.
Na'am, a wannan a matakin primary kenan ake.
Amma ba ma primary ba, lokacin da muka bar primary school muka je na college nan na preliminary studies na Yola. CPS kenan ake kiranta
a wancan lokaci.
Duk wanda dai ya yi makaranta a wannan lokacin 1984 har zuwa 85, 86 kan ai sun san da labari na. Domin na zama kaman mutum ne wanda kowa sai ya zo wajena, kowa sai ya yi so ya yi kawance da ni. Ko da matan da mazan, duk kowa na so ya yi kawance da ni. Domin irin wani basirar da Allah ya bani, ba wai ko wani hikima ba ne da wai ni ko na yi ta wani fanni ba, Allah ne kawai wannan.
Na'am. Na'am. To wannan haka yake, wannan da ka kawo wannan magana batun kwarjinin nan sai ya kara wato bijiro mun da wani tambaya na cewar to a lokacin su kuma mata a nan lokacin wani irin zakuwa suke na ganin cewar sun zo su kusa da kai saboda irin kwarjinin da tun daga maza ma ana ta ribibinka?
To alal misali, ai lokacinmu mata ai ba kuɗi ba ne, ba irin na yanzu da sai kana da kuɗi mace ta bi ka ba. Ai da can in dai kai mai kwarjini ne wanda kuma an ga kana da ƙoƙari ta bisa kan harkan karatu, sai ga duk 'yan mata suna son ka.
Suna bin ka.
In an ganka kai mai tsafta ne, kai mai sa sutura mai kyau ne, 'yan mata za su bi ka. To wayannan duk abubuwan na kunshe su. In sutura ne, na iya sa sutura. In kuma harkan karatun ne ma, ba bari na baya. To kuma wannan duk ya haɗu ya gaɗa mu ya ƙara mun kwarjini.
Kwarai da gaske.
Mata da maza duk suna bala'in kewa na.
Na'am, idan muka ce shugabanci na makaranta, misali akwai wato shugaban ɗalibai na kamar misali head boy, shugaban ɓangaren abin shafi wato head prefect da dai makamantansu. Ma iya cewa yallaɓai ya taɓa riƙe wani mukami a makaranta?
Eh, ka san So, ka san lokacin da nake primary school, secondary school, a kashin gaskiya dai ni dai na zama shugaba ne na 'yan kwambo.
Banda social director da ka faɗa, na'am.
'Yan kwambo nan su ne masu iya sa Sutura, a yi zanzaro, a yi gaya, sa takalmi mai kyau.
sutura.
To ni na zama kamar shugaba ne wanda duk mata da maza suna sha'awa na a secondary school kenan. Da na fito na shiga jami'a, na shiga college nan na share fage, shi ne ake kira CPS kenan. Na shiga jami'a. Kwalejin share fagen shiga jami'a za su ke kiran college preliminary study. To nan na shigo da kwarjini na da kwambo na da aka sani da shi. To shigo wannan kaga na zo kamar inda aka an samu wayewa, an samu wannan ya fi dai kasan wannan kamar elevation da to another class ne. Kaga daga secondary school zuwa kamar university da amma ba university ba. Kawai nan za ka samu mutane ne daga wurare daban, mun zo mun haɗu a kwalejin nan na preliminary kuma na Yola, ana kiranta CPS Yola. Da wanda yake na ji akwai masu sauraro na ma yanzu wanda suka sani yanzu dariya sa dinga yi, maza su kira ni ma da sunan da suka sani da shi. Akwai wani sunan da in ka kira kowa ya sani a wannan lokacin. So ni ba ɓoye ba ne. Ni mutum ne wanda kowa ya sani a wannan lokacin. So kaga ban riƙe wani makami a wannan na primary, na secondary, na kamar secondary school sosai ba.
Babban mukami
Amma da na shigo college nan na samu an kasan ana zaɓe ne. Zaɓe ake yi kuma a fidda gwani ta fanni fanni da yawa. Akwai kamar president, akwai secretary general, akwai su sauran to, Kaga ko ni kuma nawa lokacin da an ga cewa abin da na iya yi, an san cewa ni mai tsafta ne, mai kuma son tsarawa, akwai tsari.
ma'aji da dai makamantansu.
So agaga sai aka ce director of social na bani. To kuma ga maka abin mamaki, idan na fito ba mai iya fitowa da ni.
To idan ka fito a matsayin takara kenan.
Ba mai fitowa da ni ba Unopposed ga za a ce unopposed. Don ka fito za ka ji kunya, ba wanda zai saurare ka.
To lalle fa tauraro ya haska kenan.
Za a fito a shigo gari, a kawo masu kalangu da masu rawa, ana rawa na bina a sani a cikin moto ana zaga da ni. To in ka ga irin wannan fitowa din ma ka jikin ka, in kai opponent na wani man ka ga jikin ka zai san ya ce ka bari. Kamar wani Akwai wani opponent na wanda ya ga yadda muka fito da wannan campaign ɗin, da mata da maza, ana rawa ana ganga, da muka yi rally a cikin makaranta, da ya gani kawai za ka ce an zo na za a yi manifesto.
Ka janye.
Za a yi manifesto, a yi magana don ka gama jama'a abin da za ka yi musu.
Manufofinka.
To da na fito ana ce, to ina opponent na zai magana, ina inda ba sake gani shi ba kuma kenan.
Ya gudu.
Ya gudu. So kaga wayannan tarihi ina da muhimmanci a wurina. Wani lokaci idan na zo na kwanta na Tunani hakan nan, suna tunawa, sai kaga sai ba ni sha'awa, sai ji daɗi a zuci.
To ranka daɗe, idan muka dawo wannan ɓangare kuma, bari mu dubi wasu darussa ne ka fi mai da hankali da su, ko kuma wasu ka kwanta ma, ko kuma ka fi ƙwarewa a kansu, da kuma wasu malamai fitattu wanda idan aka ambaci irin wannan, aka yi maka irin wannan tambaya, wato sukan zo maka, ma'ana kan ka tuno su a wannan lokacin.
Inda na gane question naka, kana nufin Oh, to a inda na kwaranta shine kaman economics.
subject ɗin da kake.
Eh, na karantu sosai kuma an san ni ficecce ne a harkar economics da kuma literature da history. Wayannan guda uku. To ni ai gwani ne sosai. In an zo ta fannin economics, in ka biyo da ni, nakan ba maza kunya idan sun ce za su yi gasa da ni. To kaga wannan ya sa ni ina tuna da wayansu teachers da suka koya muna, wanda sun zo Turawa ne, mafi yawa Turawa ne, sukan koya muna ta fannin economics da kuma abin nan, sun koyar da mu sosai sosai. To kama a kwalejin share fage na shiga jami'a da muka je a nan, ai da na zo shiga university ban samu matsala ba, domin throughout my stay a jami'a, wallahi duk abin da aka koya muna wannan college ɗin nan, kaman an ji ana maimaita muna abubuwan da muka riga mun sani. So barci ma muke yi.
Saboda ga samun garaɓasa.
An riga an koya muna ko. An riga an share muna ita fage, kwalejin share fage.
Na'am, ku riga kun iya. Na'am, to tambaya na ƙarshe a wannan ɓangare ɗin, bari mu ɗauki abin shafi ɓangaren su, wato ma iya cewa ka taɓa ma'ana ɗaukan wasu ababe, musamman idan ka lura da yanayi na rayuwa na musamman ma shi makaranta ɗin. Misali, ka taɓa tsayawa ka a yanzu, misali, ka ɗauki wasu abokananka wanda kuka taso kuka yi makaranta, musamman tun daga primary har zuwa sakandare da kuma ita jami'a ɗin. A yanzu ma iya cewa akwai wasu wanda har yanzu kuna tare da su?
Eh, to ka san irin abokantaka irin na da, ba mu canja abokantaka. Sai dai mutuwa. Ka san abokin da kuka tashi tun kuna yara ɗin nan, har yanzu muna tare da su.
Yana da tasiri a rayuwa.
Duk wanda yake da rai har yanzu ba. Kawai lokaci in muna so mu yi tuna, mu yi dariya ma, sai a je a nemo aboki duk ko ina, in fa komin nisan sa, za mu ɗibi mu shiga moto, mu je mu nemo duk inda yake. Don mu zo mu same shi. Ko kuma ba mu ce ya zo ya same mu, mu ma ɗauki moto mu je duk garin da yake, mu samu abokin na a kawo shi, mu zauna ana hira, a ci abinci, a yi dariya, a tuna da. Kaga abokantaka irin na da da na yanzu ya bambanta.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Kuma yana da wuyan ka ce za ka yanke abokinka, domin abokinka shi kaɗai shi zai iya gaya ma gaskiya. Aboki na da, abokantaka irin na da zai iya fito zai gaya ma gaskiya, amma kaga na duniya yanzu nan duk cosmetic ne. Hayaniya ne kawai. Za a ce aboki kawai in kana da ɗan kwabo a hannunka, abokinka ba wanda zai iya fito ya gaya maka gaskiya. Ba wanda zai iya challenging naka ko wani abu. To kaga irin abokantaka na yanzu da na da ya bambanta. Kaga amma abokan mu na da har yau muna nan tare da su. Su kuma ba ka isa ka gaya musu abun da ko ƙaryan kai musu a nan su a gaban ka za su gaya maka ƙarya kake yi.
Kawai.
Ba su jin shakkan ka. Kuma ba ka shakkan kowa. Ba kwa shakkan juna. To abokantaka na da da na yanzu ba ɗaya suke ba.
Na'am, to ƙwarai da gaske. Ma iya cewa ranka bayan ka kammala dukkan karatukanka, a lokacin da ka zo kana neman aiki, ka sha wahalan samun aiki ko kuma dai dama kafin ma ka gama jami'a waɗanda suke son ka musu aiki sun zo sun neme ka?
Eh, da zan gama makaranta na, alal misali, a lokacin na gama first and second degree ɗina, ni dama ba abin da ya ban sha'awa kamar siyasa. Na zo na shiga siyasar na da kaina. Na zo daga fitowa university, na gama service kawai na zo na shiga siyasa. That is around 1993 kenan. Da na shiga siyasa lokacin da ana NRC da su SDP da su waye. Na zo na nemi chairman na Wukari Local Government a NRC. Mun fara kenan za mu yi zaɓe, Abacha ya zo ya ƙwace mulki, ya kore kowane political structure.
Ya rusa dukkanin,
ya rusa komai. To daga nan fa aka zo aka setting up jam'iyyu guda biyu, wanda ni na zo muka sake shigowa, mun zo na shiga, na dawo Abuja. Muka zo a cikin jam'iyyu guda biyu ɗin nan, na shiga guda ɗaya. Daga nan na zo na zama ɗan kallo kuma.
Da na ga cewa abubuwan dai ba ta fito da gaskiya ba. Muna ganin a'a ce yau za a yi ne, a'a ba za a yi ba, gashi nan confusion here, confusion there. Sai na ma kaina gargaɗi, na ce to me yasa zan zauna haka, ga ni da digiri ga komai, me yasa ba zan shiga aikin gwamnati ba? Allah cikin ikonsa da na fito neman aikin gwamnati sai aka ɗauke ni aiki a Ministry of Foreign Affairs.
Na'am. To ƙwarai da gaske, ranka ya daɗe, bari mu kalli tarihin siyasanka, duk da ma ka ɗan gutsuro mana kaɗan. Idan muka kalli tarihin siyasarka daga lokacin da ka fara shi, ma iya cewa ka fara harkan siyasa tun daga makaranta ne? A lokacin misali akwai shugaban ɗalibai wanda ake takara, don a baya ka ɗan bamu labari. Idan muka ma iya cewa ko kuma akwai wanda ka gani a fuska kake ganin cewar siyasarka, wato siyasarsa ta baka sha'awa, wanda ya ganin cewar kana za ka yi koyi da shi, ko kuma dai dama tun da can kana sha'awan yin siyasa?
Eh, to da na tashi dai mu dama ba wanda yake bani sha'awa kaman shi Abubakar Rimi. Na'am. Abubakar Rimi ya zo Wukari, ya zo ya kwana a gidan maƙwabcinmu. Na'am. Ya kwana a gidan maƙwabcinmu, ni ina yaro lokacin, sai ina bala'in sha'awar mutumin nan. Ya fito ya tashi ya zo yana zance a kan drum, ya hau ya yi zance.
Yana jawabi.
So sai ina jin daɗin sa. Haka Aminu Kano ma da ya shigo Wukari ma haka da ya zo, duk wayannan sun nuna mun hanya da yawa, because na daɗe na karanci irin siyasar su. Harkan ka zama ka shugabancin talakawa. Na'am. To kaga wannan abun ya shige jikina. Ni ba na so in ga inda nake ana tozarta ma talaka. Abun na damina domin ni ma ɗan talaka ne. To ba zan so in ga ana tozarta ma. To na ga wayannan mutane guda biyu sun ɗauki sifan yaƙi akan cin wa 'yancin talaka. To kaga wannan abun tun na school ni ma sai na zo na shiga ina student union. Student union, ka gane an ce student union da ake faɗa ɗin nan, ai ya nuna cewa akwai abun da ake ma 'yan makaranta da bai da kyau. Shi yasa muka muna da union wanda muke Ƙungiyar ɗalibai.
ƙungiyar ɗalibai.
Mu gaya ma shugabancin makaranta cewa abubuwan da kuke nan ba mai kyau ba. Ku daina, ku yi mana mai kyau. In suka yi mana mai kyau, mu ma sai mu ce ba mu yarda ba. A nan muka koyi irin wannan abubuwa. Tun na fito wannan gwagwarmaya ɗin na fito da na shigo cikin harka na babban duniya, da na shiga cikin duniya na siyasa, sai na faɗa cikin abun. Dama abun da dama na koya ne yana jikina.
Ƙwarai da gaske. To ma iya cewa bayan ga wato neman takarancin wato shugaban ƙaramar hukuma ta Wukari a jihar Taraba, ma iya cewa akwai wasu muƙamai kuma da ka nema, misali ka yi takarkari a jam'iyyu daban-daban?
Eh, bayan na bar wannan harkan abin da na shiga civil service, kamar na gaya maka. Na'am. Na shiga ministry ɗin nan na foreign service, foreign affairs suka ɗauke ni. Muka je aka yi mana training a Lagos, muka gama training muka dawo, aka zo aka yi posting ɗinmu. Posting ɗina na farko aka tura ni United Arab. Na fara dai zuwa Niger. Na'am. Daga Niger na yi shugabanci a wajen na tsawon lokaci ba dai ba da yawa ba. Daga nan sai aka kai ni United Arab Emirates, wato Abu Dhabi kenan.
Na can daular Larabawa.
Yauwa, nan na je na shugabanci Nigeria a nan Dubai. Na'am. To na yi zama a wajen, daga nan aka sake aka posting ɗina zuwa Rome. Italy kenan. Na'am. Ƙasan Papa Roma kenan.
Ƙasar Roma.
Rome. Na'am. Daga nan, kamar yadda na gaya maka, harkan siyasa dai tana nan a jikina. A nan ne na yi tunani, na ce kai, me yasa a wannan abun lokacin da nake ɓata wannan ba zan dawo gida in zo in yi shugabanci, tunda shugabanci na yanzu nema ake a gun jama'a kuma gun talaka. Tunda kuma ga jihar mu Taraba tana cikin wani hali na shugabanci. Sai na ce a to ya kamata bari in kawo jikina cikin wannan harkar da na siyasa yadda Allah zai yi da ni.
mu ga
Da na shigo na buga sai Allah bai bani ba.
Na'am.
Amma dai ban bari ba. Na yi na farko, na biyu, na uku. Na fara daga ANPP. ANPP da muka buga, daga ANPP aka zo aka yi rikici rikici. Na zo na zama deputy governor na candidate na wanda zai nemi, wanda aka ɗauki ticket aka bashi.
Aka bashi.
Sai na zama abin nan nashi, Mataimakinsa, muka je zaɓe 2007 kenan.
mataimaki.
Na'am. Da muka yi buga wannan zaɓen da kowa ya san cewa Taraba mu muka ci.
ANPP ta ci. Amma Obasanjo ya zo ya juya zaɓen nan, haka muka koma. To na ce a sai idan in za mu iya mu yi zaɓe, mu nemi zaɓe irin wannan, kuma mu zo mu ci zaɓe a ƙwace, to ai muka sake yi, tunda mu muna shugabancin talakawa ne. Kuma a duk Taraba a wannan lokacin har yau ba wanda yake da wannan record irin namu, da ni da marigayi shi senior brother ɗin Hajiya Maman Taraba.
Na marigayiya.
Marigaya. To shi ma Allah ya mishi rasuwa bayan mutuwar yarwar shi, yarwanta, sai Senator Ibrahim Abdulaziz.
Na'am, Allah
Da ni da shi mu kaɗai muka zaga 168 wards and units na Taraba, muna neman mu kwaci 'yancin talaka. Mun shiga da sashi da sashi, muna neman mutane.
Lungu da saƙo.
Lungu da saƙo, muna neman yadda za mu biya buƙatar mutane. Kuma kowa ya san mu duk Taraba, ba wanda ya yi wannan siyasan har yau a duk Taraba. Ni kaɗai yanzu nake da rai.
Na'am, a irin wannan gwagwarmaya ɗin.
A irin wannan Gwagwarmaya na grassroots politics da ake cewa.
Na'am. To idan ka kalli siyasar daga lokacin da kuka faro ta, kuka shigo ta zuwa yanzu, idan ka kalle ta, ma iya cewa akwai wasu sauye-sauye da aka samu a cikin?
Eh, dole abu ya canja ba yanzu. Ai yanzu kan irin abubuwan da ake yanzu, wai sa ana kama daga sama a ƙwace ticket, ba za a je a samu talaka su yi zaɓe a fito da gwani ba, talaka su zaɓi abin da suke so ba. Sa je sama a je a zauna Abuja, wani ɗauki kuɗi je tafka ba wa su karɓi kuɗi, shi kenan, sa ɗauki ticket a je a ba mutum, a ce shi aka bara. In an zo sai a zo a yi da dorido kawai barabar, sa ce to a kwashi kaya kawai, sa dawo Abuja. An ba za a ce ga wannan an riga an ba shi ticket, ko ku sauran ku yi haƙuri. To kaga irin wannan siyasa ba siyasa ba ne.
Na'am, shi
A bar talaka su zaɓi abin da suke so. Democracy me aka ce? Government of the people, for the people, by the people. Abin da democracy aka ce muna shine demokrasiya. To amma ba a bari mutane su yi zaɓe. Wanda ya ci zaɓe daban, sa ɗauka ticket ya ba wani, wai domin shi na da kuɗi ya ba wayansu sun karɓa sun ji daɗi. To haka in ana wannan siyasa, to ya za su ya kasa za ta yi kyau? Duk wannan rikicin da ake samu a Najeriya nan, duk ai dun babu shugabanci ne. An samu shugabanci na gari kan duk wannan faɗa-faɗa da ake nan, ai ba za ga gan su ba. Rashin gaskiya ake yi tun daga grassroots. In an zo zaɓe, za a yi primary. Primary ɗin nan sai ta ɗauka ba mutum da ake so, mutum da jama'a suke so ba shi ake so ba, sai wanda su official na party suke so, shi da su ɗauki ticket su ba shi. To in aka yi haka, kasa ba adalci ba.
Kwarai da
To rashin adalcin nan shi ke kawo damuwa. Yaran nan da suke tare, ka riga ka tara su, ka riga ka nuna musu cewa in ka samu gwamnati za ka kyautata musu, to sai ka zo baka kyautata musu ba. To yaran nan suna zaune a jirgin, frustration shi ke sa yaran nan suke shiga su yi abubuwan da suka ga dama.
Kwarai da gaske.
To amma in aka yi shugabanci na gari, mutum da ya tafi gidanka ya zo ya roƙe ka, ya ce maka da Allah ka zaɓe shi, ya roƙe ka, kai ka gan shi, kai ya san ka, ka san shi, akwai mutunci tsakanin ku. Ba inda zai ce ya hau mulki zai juya ya kalle ka ya ce zai jefa da idanu.
Babu.
Dole zai ƙoƙari ya make sure cewa ya yi fulfilling wannan promise da ya muku a siyasance. To amma mutum da bai muku promise ba, ya samu kuɗin shi ya je kashe, in ya zo kan zai ba hakin kuɗin shi zai ba, kuɗin da aka kawo mana jama'a ma aka kwashe suke nadewa suke su yi gaba da shi.
Biyan bashi ne.
Nadewa suke su yi gaba da shi. To kaga to abin da ya dame mu kenan irin wannan siyasar da mu muna rokan Allah, Allah ya sa Buhari ya muna adalci. Adalci da zai muna shine making sure cewa kar wani a ɗauki siyasa, a ɗauki ticket a ba mutum da bai cancanta ba.
Bai cancanta ba. Na'am. To idan muka duba misali, ma iya cewa ka faro, domin a baya ka yi maganar cewa ka faro da jam'iyyar nan tun ANPP, wanda kuma ANPP tare da su CPC har zuwa jam'iyyar su haɗaka aka yanzu jam'iyyar APC. Ma iya cewa tun daga wancan lokacin har yanzu kana tare da, ma'ana baka taɓa canza sheka ba kenan?
Ani na bi Buhari domin shi ya nuna cewa shi adali ne. Mun bi shi because ya nuna cewa shi ina yaƙin talakawa. To ni na bi shi because ni ma harkan talakawa ne.
Ka gamsu da tafiyarsa.
Domin ni ma ina yaƙin talakawa. To kaga abu da ya haɗa mu ina abu da ya haɗa mu ina Abu ɗaya ne ya haɗa mu.
Abu ɗaya ne ya haɗa
To amma a cikin hanya, ana cikin tafiya, sai abubuwa ta canja. Ba a waiwaya kalle mu kuma. Ba a waiwaya kalli talakan da ake ci ana yaƙin ta. To ka san abubuwa sun lalace. To mu fata da addu'a mu da muke yi shine cewa kafin ya tafi, tun da shi ya ce ya fito yana yaƙin talakawa ne, ya yi making sure cewa talakan Najeriya ya samu Ya samu shugabanci na gari.
Yana yaƙi don talakawa. Kyakkyawar rayuwa.
A ba talakan Najeriya shugabanci na gari, wanda kuma muna fatan Allah ya sa mishi a zuciyarsa ya yi wannan aiki. Ko abu ɗaya kenan kawai da muke jira ya yi muna kafin tafi. Domin wannan 2023 da ke zuwan nan, kaga wayannan irin wayannan mutanen da azalumai, mutanen da ba su da tunani, mutanen da ba su da tausayin kowa, su suke ƙoƙarin su zo su ƙwace jam'iyyar nan su aje hannunsu. To idan aka ba su dama, to kaga talakan Najeriya ya shiga wani hali.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ma yaya muke? Ballantana irin abubuwan da muke gani ake yi, muna karantawa, muna ji kowane rana ɗin nan, a idanunmu muke kallo. In aka bar wayannan mutane suka zo suka ƙwace ƙasar nan, Najeriya nan ina za ka yi?
Na'am, ƙwarai da gaske. To ina ganin ranka daɗe, da wannan jawabin naka za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo sai shirin ya ɗaura. Masu kallon mu, kuna kallon shirin na Dashen Alheri da ke zuwa muku wato daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Inda a yau shirin ya samu bakoncin wato Chief Ezekiel wato Irmiya Afokonyo, wanda yake daga jihar Taraba. Inda a yanzu kam kafin shirin ya ɗaura, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin wato Dashen Alheri da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka je hutun takaitaccen lokaci. Kafin kuma mu je hutun, wato shi Chief Ezekiel yana mana bayani ne dangane da wato tarihin siyasarsa da kuma yadda suka ta haɗa su da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na wajen ƙwatowa talakan Najeriya 'yancinsa. Ranka daɗe, barkanmu da dawowa ta cikin shirin.
Yauwa.
Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kana mana bayani ne dangane da wato yadda ta haɗo ku da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan wato ƙwatawa talakan Najeriya 'yancinsa da kuma ababen da ya kamata shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a cikin wa'adinsa na wato zangon ƙarshe a cikin mulkinsa na wannan shekarar, domin yanzu muna shekara ta 22, 2022 ne, ana tsammanin za a yi shekara ta 2000, wato zaɓen 2023 ne. Idan ka kalli jam'iyyar ku ta APC, musamman wanda ka faro ta tun daga farko har zuwa yanzu da kake bibiyanta, menene babban matsalar ku da yake damun ku a yanzu a jam'iyyance da kuma hanyoyin da ya kamata a bi a warware su?
Kaga problem da muke da shi a cikin
APC,
APC, rashin mutunci da adalci. Domin mun zo mun samu kanmu da mutane wanda su ba su da tausayi. An ɗauki jam'iyya, an ɗauka ba mutanen da tunaninsu kaɗan ne kawai, ba su da wani dogon tunani. Sukan manta cewa harkar nan harkar jama'a ake yi. Kuma wayannan jama'a ba Abuja suke ba. Jama'an nan har karkara suna na wajen. Grassroot muke nufi. Wato abin da nake misali kenan, grassroot.
Daga tushe.
Jama'a ne talakan Najeriya wanda yana kuka ko rana, yana neman sassauci na rayuwa. To sun manta su gaba ɗaya, su abin da ya dame su kawai yau wannan ya kawo kuɗi ya ba su, su karɓa kawai, shi kenan suke kan iya siyasa. Wanda yake Abuja ko rana in ya zo ya yi musu hayaniya hayaniya, ya ba su kuɗi, shi kenan buƙatar su ya riga ya biya. To kaga in aka ci gaba da yin wannan, talakan Najeriya na cikin damuwa.
Ƙwarai da gaske.
In siyasa ya zama na maganan kuɗi, kaga talaka ba zai je ko'ina ba. Amma kaga in muka fita ruwan sha'ani a ANPP, a APC, APC jam'iyyar nan da aka kafa shi haɗin gambiza ce na jam'iyyu da yawa.
Haɗaka ne.
To kaga har yanzu ba mu iya haɗa wannan haɗin mu samu cin albarkan wannan haɗin ba. Har yanzu sai a ce wannan group ɗin na me ake kira, sai a ce group na me sunan fatin?
Jam'iyyar adawa?
Me sunan fatin haɗi ɗin da fatin shi mutumin Lagos nan?
Na'am, Tinubu kenan ko ACN.
ACN, sai a ce wannan ACN group ne, a ce wannan PDP group ne, wannan kuma a ce wannan PDP, wannan kuma CPC group. To kaga ina da kyau a cikin group a samu kowa na da na gidansa, amma ba mu iya kawo wannan differences ɗin waje ɗaya don mu ci amfanin abin da ya kamata A samu.
haɗakar ba.
To kaga in muka ci gaba haka, za a samu damuwa. Domin yau in aka zo ana cewa a'a kai, in aka zo rabo za a ce kai ɗan ACN ne, a'a kai ɗan CPC ne, a'a kai ɗan PDP ne, ba za a baka ba. Kamar for alal misali, ni yau ni ɗan CPC, Na samu shugabanci, na samu wani mukami mai ƙarfi, sai a ce sai in je na nemo 'ya'yan CPC na ne kawai nake ba su aiki.
Ka bar wasu jam'iyyu daban wanda kuma kuka haɗaka
Wayansu nan. Wanda kuma ya kamata a ce gaba ɗayan mu
kowa ya samu.
Ya kamata a ce duka mu zama ɗaya.
A jarraba mukamai.
Har yanzu Bambanci na tsakanin mu. To kaga abun da ke kawo mana damuwa kenan a Najeriya. Shi yasa kaga ba kasan tana samun damuwa, domin yau an taso kabilanci zai shigo, in an taso magana addini zai fito, in an taso an manta da cewa Najeriya na ita ce ya kamata ya zama uniting force namu, ya zama tsintsiyar da ɗaure mu gaba ɗaya as a nation. To kaga wannan matsalolin shi ke kawo rashin ci gaba a ƙasar Najeriya. Amma idan muka koma, aka koma a fidda wayannan bambanci ɗin nan, a watsar da su, Najeriya ya zama shi ne number one kamar yadda America take. Kaga yau America, ba wani da zai ce maka ai America ai ba mutane ne daga ƙasashe da yawa suka haɗu suka zama America. Ai ba wai a ce wai mutum da ya rashi a ce shi ne kai dan America. Mutane ne, ka samu China ma wajen akwai Japanese ma, shi ma America ne. Ka samu dan Nigeria ma wajen ma, shi ma America ne. Ka samu duk gaba ɗaya, but they believe in that union din su guda ɗaya ɗin nan na America first. Shi sa kaga America, duk da democracy da muke koya hannun su din ma, kaga su ba su bar kasa ba. Akan mutum ɗaya America sa rufe kasa. Mutum ɗaya na ya rasa ransa, duniya sai ta ji.
Kwarai da gaske.
Amma mu yau da muka tashi, Abdul Fattah, mutane nawa ake kashewa kowane rana? Mutane nawa ake zubar da jinin su a Najeriya?
Gaskiya da yawa.
Waye damu? Ko kif ana yi ne? Ba zai mu ji su a TV, yau an kashe wannan, yau an kashe wannan, yau an zubar da jini, yau an kama wannan, yau an kama wannan. Najeriya an tsaya.
Sab sab sab.
To kaga duk wayannan bambanci da wayannan rashin yadda da juna shi yake kawo mana wayannan cikas a kasan mu.
To ranka daɗe, baya ga ka faro kusan a cikin tarihin rayuwarka ka nemi wato shugabancin karamar hukuma ta Wukari a can jihar Taraba, inda har ta zo ka aka ɗauke ka a matsayin mataimakin gwamna. Izuwa yanzu za mu iya cewa ranka daɗe har yanzu kana da sha'awan siyasa?
Eh, a angulu bata canja kwalliyanta ba. Na nan na neman gwamnan Taraba 2023 by the grace of God.
Na'am. A wace jam'iyya?
A APC.
Na a jam'iyyar APC.
Ai ba zan canja ba. Ai kamar da na gaya maka, angulu ba ta canja kwalliya ba. Tun daga AAPP na zo CPC, daga CPC muka shiga maja, muka zo APC. To wannan kaman a kusan mu ne foundation members na party. Mu ne tanu tana ƙasar ko mu ne tanu din APC. Zan san bar gida nan je inda zan je zama bawa.
Bako.
Ko da inda nake. Inda nake aka sani da shugabanci na, inda aka sani dan bani mutunci na, ai nan zan zauna.
Kwarai da gaske.
Zai mun wuya in tafi wani waje, je gidan wani je ce zan iya yin wani abu da zan iya yi.
Na'am, to masha Allah. Baya ga ɓangaren siyasa, bari mu dubi lokacin a dan baya baya kaɗan, wato dan waiwaya baya kaɗan a cikin wato harka na aikin gwamnati da kai lokacin da aka tuttura ka wato ƙasashen duniya da wato daban-daban. A wannan aikin gwamnatin, musamman idan a cikin tafiye-tafiyen da kai, me ka hango wa Najeriya, me ka hararo mata, me ya baka sha'awa, ina ma a ce wannan abun da ka je ka gani a wata ƙasa a ce yau akwai shi a ƙasar ka Najeriya?
Alal misali, kamar yadda na so na shiga wannan question naka din. Ai na maka magana cewa rashin haɗin kai namu na Najeriya shi ke kawo muna cikas, kawo muna ci baya.
Akwai rashin haɗin kai. Rashin ci gaba.
Domin mu a Najeriya kowa gidansa ya sani.
Kowa kansa ya sani.
Yau in ka fito za a ce a shi mutumin musulmi ne, a ko shi kirista ne. To kaga wannan daga nan ma mun riga mun failure ko. Amma kaga in yau haɗin Najeriya zai ga shugaba wanda ba zai kawo magana addini ba, ba zai kawo maganan wani kabilanci ba, to wallahi ci gaba ya fara kenan Najeriya. In ka je wasu ƙasashen duniya, ai ba ka taba je su suna magana ba. Kai dai kawai gwamnati shine gwamnati. Ba wanda zai ce maka, "Ah, kai you are from Irish, kai you are from America, you are from Canada, you are this." Kasa shine number one. To kaga na ga yadda Turawa suke yin nasu, wallahi abin sha'awa. Yana bani sha'awa. Kuma in ka ga yadda shugabancin su yake tafiya, ba irin namu ba. Kaga su ba su a cin abin da ba nasu ba. Cin hanci ba su a yi. Bature yau ya ce in ka zo In ya ce maka in ka zo karɓa abu, ko miliyan ka kawo mishi kaso, in ya zo, in ya ce maka ya riga ya tashi aiki, in ka kawo kuɗin ka nan zai ce maka bari sai the next day. To kaga a Najeriya yau idan ka kawo kuɗi za a iya extending time ma sai ya sa karɓi kuɗin na a yi maka harkanka. Kaga ma kasan Bature, ba ruwan Bature da wannan. Bature ya ce kaida kaida ne.
Doka da ka'ida da
Doka da kaida ba su wasa da shi. Dokan ƙasa ba wanda ke yadda ya ce ba zai bi doka ba. To kaga bambancin mu da su kenan. Ni na ga yadda ake orderly, kaga komai za a yi shi tsaf cikin Tsanaki, tsari, cikin tsari.
cikin tsari.
Da kaga komai nasu na tafiya daidai. Ba za ka taso don kana ji wai kai shugaba za ka zo ka buɗe ma mutane hanci ba. A'a, kan da ake treating kowa, ka ga ma shugaba na ce wannan shine ma kusan shugaban kasa ba, yana tafiya ba, ba wanda ya damu da shi. Shi bai damu. Kamar for instance American president, kaga ko ya sauka jirgi da shi kan shi ke riƙe lema ya fita a cikin jirgi. To amma kaga namu sai ga yan me ake kira, yan bin yarima ne ko ake cewa ɗin nan, sai zo suna ƙoƙarin ana maka eye service, ana karɓa maka. Kaga shugaban da briefcase din shi da komai da riƙe kansa. Kaga a nan kasan mu wannan kai kare ka zama shugaba ka zama Allah. To haka ake ganin ka. To kaga a can kuma ba za ka ga wani wai kai kana shugabanci ka zo ka tozarta ma wani talaka ba, ba zai yiwu ba. Talaka yana da yancin ya yi maganarsa, yana yancin ya yi magana kuma a ji shi. To kaga mu a kasan mu nan talaka bai da baki. Za ka yi a ja kashe mutum ma, ana ji ana gani ga wanda ya kashe shi, amma ba wanda ya sai magana domin mutumin yana shugabanci. To kaga akwai bambanci sosai sosai. Kuma kaga tsari irin nasu na makarantunsu, tsari da kuma irin yadda suke abubuwan su, wallahi yana da ban sha'awa. Sai mu ce to mu wani iri ne mu, ta ina ne muka rasa? Gas everything dai komai daidai ne, amma kuma namu ya bambanta. So amma in muka dawo muka komai a cikin tsari kan, ina ji kan mu ma za mu zama abin sha'awa a Afirka.
Na'am, to kasancewarka ka ga jiya ka ga yau, idan aka ce maka Najeriya, ka kalli ƙasar jiya da yau, me za ka iya cewa?
Eh to, duniya ta riga ta canja. Abubuwan da da ake yin ta da wahala, kamar manually ake kenan, kaga yanzu komai ya zama digital.
An samu kimiyya.
Kaga yanzu kamar ko interview da muke nan ba irin na da ba. Na da ai ba haka ba ne.
Kwarai da gaske.
To amma kaga duniya ta riga ta canja. Kaga yanzu kamar su zuwan su GSM. Kaga yanzu da hoto, ɗaukan hoto, kaga yanzu mai camera, kana da phone naka za ka iya ka ɗauki hoto. Ka ɗauki kamar abin da muke yanzu, za ka iya ka yi shi da kamera. Kaga duniya ta canja.
Kwarai da gaske.
Da ba haka ba. Da kafin a ɗauke ka hoto sai a ce ka je ka dawo sai gobe, a je a wanke, a je a yi wani abu, a rurrufe kai, a yi wannan duk dai irin hoto na da nan da ake da kaga yanzu ba irin ta ba ne. Kaga da inda ake tafiya da kafa, kaga yanzu duniya ta canja, akwai moto, akwai jirgi. Kaga da yana tafiya in yana ɗaukan sati 3, kaga a minti 1, a awa 1 aka yi tafiya a cikin jirgi. A minti 30 za a iya tafiya a cikin jirgi. Tafiyar da da ake yin ta kwana 2, kwana 3, kwana 4, sati 1, kaga yanzu duniya ta canja, komai ya canja.
An samu ci gaba.
An samu ci gaba sosai sosai.
Na'am, ƙwarai da gaske. To bari mu dawo a ɓangaren abin shafi tafiye-tafiye. Ma iya cewa ƙasashen duniya, kamar yadda ka lissafa ɗazu, ka ce ka je ka ƙasar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, sannan kuma ka je akwai dai hada nan ƙasa, wato makwabciyarmu nan Nijar. Ma iya cewa akwai wasu manyan ƙasashe da aiki ya kai ka, wanda kuma ya za ka iya kwatanta irin rayuwar da kai a wannan wajen ƙasashe ɗin?
Eh to, na tafi Britain, na je London kenan nake nufi.
Na'am, ƙasar London.
Kuma na tafi Belgium. Na tafi, me ake cewa, me sunan garin nan? Bangkok. Na je Bangkok. Tafiya na Bangkok, na tafi ne a matsayina na shugabanci na Najeriya.
Jakada kenan.
Ba jakada ba dai. Mun je mun karɓo prisononi, prisoner na Najeriya wanda suke wajen. Ka san kana aikin jakadan Najeriya, akwai fanni, fanni, fanni. Akwai fanni lokacin da nake shugabanci na consular. A wannan department ɗin na consular, an tura ni na tafi, mun zama group, mu je mu ƙwato prisononi 'yan Najeriya Wanda suke can, wanda suka daɗe bisa ga yadda tsakanin ƙasa da ƙasa, wanda aka ce to mun je mun sani wannan memorandum ɗin, aka ce to aka ba mu exchange kenan na prisoner ɗin mu, mun kwaso su.
ƙasa da ƙasa,
To ka san wannan aiki ne mai wanda sai kana da ƙwaranci, ba ƙwarance ba, ba za ka iya yin wannan aikin ba, domin kawo su ma damuwa ne. Don kawo su ma kamar su yadda masu biyo ka damuwa ne. So akwai abu bisa hanyoyin da ake na ƙwarancewa a wannan aikin kafin ka iya kawo su yadda ba za su san ma ka kawo su Najeriya ba.
A wannan ɓangaren. To ranka ya daɗe, menene ma babban aikin ita wato hukumar da kai aiki da ita? Menene aikinta ita wannan hukuma ɗin? Banda ka ce misali akwai karɓo fursunoni daga
Eh, to ai wannan ana kiranta, it's a department ne na na consular.
Na'am, Wani sashi ne a cikin wannan ma'aikata ɗin.
A cikin ministry, akwai consular department. Consular ɗin nan shine kuna harka da ƙasashen duniya. Duk wani abin da ya shafi ɗan Najeriya wannan ƙasan, ku ne you are in charge, ku ne you are responsible.
Ƙasashen duniya. a wani ƙasa.
In an kama ɗan Najeriya, an ce for instance irin yara masu drugs, masu an same su da kama ƙwayoyi, bugun ƙwayoyi ko kuma cocaine ko wani abubuwa, ko sun yi rashin hankali, ko sun yi kisa, ko sun yi wani abu, da wannan responsibility ɗin gwamnati ƙasa da ƙasa ne. To mu ne muke tafiya mu je mu kwaso 'yanci, mu ji ma me ya faru, me yasa aka ce sun yi laifi ɗin, mu ga yadda laifi yake, ko gaskiya ne ko ƙarya ne. In gaskiya ne, sai mu san yadda za a roƙa. In kuma ba gaskiya ba, in an tozarta musu ne, mu san yadda kuma za mu yi mu ɗauki maganan tsakaninmu da wannan ƙasar.
Na'am. To bari mu kalli misali a cikin har yanzu da akan wannan tambaya ɗin. Menene kake iya tunawa wanda ba za ka iya manta da shi ba kan wannan aikin? Misali ko an samu turjiyan wato tahowa da wasu fursunoni, ko wani abu ya faru da ku a cikin lokacin da kuke tafiya kan hanya ko dawowa, ko kuma samun wato matsala wajen fuskantar ita ƙasar ma da wannan 'yan Najeriya ɗin suke.
A da ikon Allah mun je Bangkok, Thailand kenan. Mun je mun yi sati 2. A wannan tafiya ɗin mu wanda aikinmu ne, mu professionals ne a wannan fanni ɗin, muka fara zuwa prison. Mun je mun same su, mun fara latsa su. Ka sa mu sai da latsi. Sai ka shirya musu dai kalmomi mai daɗi. Har abinci ma muka dafa irin na Najeriya. A yi musu ogbono su, a musu egusi su, mu sa a Najeriya, sa a shirya wannan abincin. Aka kai, sai mu kai musu prison. In suka ci suka ji daɗi nan, sai su tuna gida. Sai mu jawo hankalin su kamar yara dai da kasan yaro ana lallashi yaro. Sai mu fara jan lallashi kuma mun ba su ambata, mu ba su encouragement cewa in sun dawo Najeriya za su samu sassauci akan zaman da suke yi nan, domin da yawansu za su maka complain, suna ta korafin cewa in sun dawo Najeriya me za su yi, in sun dawo Najeriya ina za su fara, in sun dawo Najeriya za a gan su da mutunci ne kuma, in sun dawo Najeriya ina za su fara. Duk da irin wannan tambayoyi za su taimako. To dole ne mu tamba su, mu jawo hankalin su, nuna musu cewa ba yadda suke tunanin nan ba haka ba ne. Najeriya ta riga ta canja. Domin ka samu wani baya tun yana shekara 18 aka kama shi a can, ya yi kuma shekaru kusan 30 a wajen, a prison a can. Ka samu mutum yana shekara, lokacin da aka kama shi shekara shi ma bai 17 ko 6, 16, ka samu an kama shi ina na can. To ya yi kusan 30 40 years a prison a can. To wannan ya dawo Najeriya ma shi na ganin kawai gwanda ma ba gwanda ya mutu a shi a can ba. To sai dole ne ka koma hankalinsa, ka kwato, Ka canja mishi tunani.
masa tunani.
Sun ɗauki kusan sati kusan 3, 4 muna canja musu tunani. Ana kawo abinci na everyday, muna zo na sama kawo musu abinci ne irin na Najeriya, su ci su dinga tuna iyayensu, tuna ƙauyensu. Eh, muka tambaya su, kai wani abinci kake so ka faɗa, sai ku kara jaji, sai mu je embassy a jayi wannan abinci din. In ga za ce kai wani abinci kake so, sai a je embassy a jayi a shirya wannan abinci din. Aka shirya wannan abinci, kowane safiya mu tafi, sai mu tafi musu shi. Mu zauna muna ta hira da su, muna ta ba su encouragement cewa Najeriya ta canja, in suka dawo ai Nigerian government za ta musu haka, za su musu wannan shiri haka, za a nema musu abin da za su yi su samu sana'a, su samu duk dai a lallashe su da kyar da kyar, wanda ya yarda dai a kwaso su. To zuwa cikin jirgi kuma, ka san da yawan su kuma wayo, su ma suna ga suna da wayo. A cikin jirgi za su ce za su zo su gudu. To kuma akwai kuma damuwa Na jirgin da za a shiga, passenger da za su shiga jirgin din, su ma suka ga cewa prisoner ne, da yawa ba su shiga ba.
Ba su shiga jirgin ba.
Ba su shiga jirgin ba. To sai a nemi wani shirin da za a yi.
Ai wani hikima.
Hikiman da za a yi, a ga mu za a sa musu uniform iri ɗaya. Uniform da ake iri ɗayan nan, kasan hikima ɗin? Saboda domin kar su gudu. Don ko ina suna tafiya za a iya ganewa da wannan Uniform ɗin ne.
da wannan uniform ɗin.
Mun je mutum ya sa suit kan ya shiga cikin masu suit da za a gani. To amma gan yana da uniform na za a iya pointing ɗin shi, ko ta ina za a iya locate ɗin shi.
Shikenan ya ɓata.
To kaga nan ka rufe wani hanya ne. To idan in aka zo kuma ta gun shiga jirgi din, za a sa nemi wani suna ce a'a, 'yan ƙwallo ne, ko kuma a ce tourist. Ya ce wannan sun je tourism ne a wani kasa.
Sun je yawon buɗe ido.
So da mun da suke cikin jirgi kasu ji tsoro. Da wani criminal yanzu ya make a cikin jirgi, kaga ko kuma ya fito ce kawai jirgin nan ya riƙe ta, ba ta tafi kawai na kuma ba, jirgi kawai da aka kai shi duk inda yake so. Ta kaga dole a hikimar da za a bi su a lallashe su, a kawo su gida.
Da lalle.
So wannan ba ƙaramin so lokacin na kwanta na tuna irin wayannan gwagwarmayar da na yi ma ƙasa, san ji daɗi a zuciya na. Zan cewa sai ni ma na yi wani abu ma ƙasa na.
To ranka ya daɗe, mun san dai cewar taimako yawanci akan samu 'yan kasuwa ne da kuma wato 'yan siyasa. Kasancewar wato ka yi ta gwagwarmayar neman takara baka samu ba, sannan kuma gashi ka yi fice wajen taimakon al'umma. Zuwa yanzu ta ɓangaren taimakon nan, wani ɓangare ne ka fi ba wato fifici?
Eh to, kamar yadda ka gane, na ce maka focus ina buga yadda za mu kwaci 'yancin talaka. Ni ban canja ba. Kamar yadda ka sani, na nan da kukan in ga cewa a yi ma talaka adalci, because adalci ɗin nan shine babba, wanda kuma na ga har yanzu a jiya mu ɗin ma sai a hankali. Amma na gane cewa idan in Allah ya bani dama 2023 na zama gwamna, zan yi abubuwa wanda mutane da yawa ba su iya yi ba, because tun lokacin na fara neman gwamna ina da template. Template ɗin nan har yanzu ban ga ko guda ɗaya ba wanda ya iya yi. Ko guda ɗaya cikin template na ban ga wani ya yi ko ɗaya ba. Template ɗin nan shine yadda za mu kawo a canja fuskan siyasa na Taraba da kuma Najeriya. Ba zan fito in ce ina neman shugaban kasa da ban yi wani abun da a wani wajen da aka gani a san cewa zan iya yi ba. Ƙasar Najeriya ƙasa ce wanda tana da faɗi sosai kuma da mutane iri-iri. Dole sai ka nuna ficewanka a ƙasa ko wani assignment da aka baka wanda ya nuna cewa kai ɗin nan jarumi ne.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Kaga har yanzu dai cikin template da kamar na gaya maka na shugabanci da na sa ma kaina, nake so na yi ma mutane na, wanda mutane suka zo Taraba suka gani za su san cewa wannan ya san abin da yake yi.
Na'am, ƙwarai da gaske. To bari Na'am, to bari mu dubi cewar za mu ga wasu wato waɗanda suka riƙe mukamai irin naku da wanda suka yi rayuwa irin naku, ko Allah ko a gwamnatance ko a harkan kasuwanci, za ka samu sukan ba da tallafi ma mutane.
Har yanzu ba yi ba.
Wa Allah misalin a ɓangaren gwamnati ne, wajen sama wa mutane aikin yi, wajen ba wa yara wato dama, wato gurbin ƙaro karatu da dai makamantansu. Ma iya cewa ranka ya daɗe, wani ɓangare ne kai ka fi ɗauka a wannan sashen?
Ai ni da na shigo siyasa na, kamar da na gaya maka, harkan talaka na sa gaba. Na fara skill acquisition program. And this skill acquisition program din, ina gani ina son ga yadda zan ƙwace yara matasan da suke zaune ba su da abun yi. Me ake yi? Skill acquisition, muna koya musu sana'o'i.
Sana'o'in hannu.
A hannu, mata da suke zube a gida ba aikin yi, muna koya musu abin da za su iya yi su samu cin abinci, su dinga samu ɗan kwabo taro, su dinga tallafa ma gida da shi. To ni na duba na ga wannan ta fanni din na yi kuma na kwarance, kuma na ga abun ya taimaka sosai a Taraba. Don kowa ya san skill acquisition program na wani Taraba, kowa ya san ni da wannan grassroots din kenan da nake nufi. Na yi shi a local government, sun yi. Yanzu mutane da yawa da na tallafa musu sun iya abun kansu, sun fi 1000, sun fi 1000 wanda sun samu cin albarkan abin da na koya musu.
To kaga ni kaman campaign a Taraba, Allah ya riga ya mun campaign. Inda za a yi adalci kan ba wanda zai ci zaɓe, ni zan ci zaɓe.
To Allah ba da Allah ba da sa'a.
Ba hamayya.
To ranka ya daɗe, bari mu dawo ɓangaren iyali. Ma iya cewa ranka ya daɗe yanzu iyalansa nawa ne?
Eh to, Allah ya bani mata ɗaya. Kamar yadda ka san auren zobe. Gani nan dai ɗaya, zobe guda ɗaya nake da shi. Da kuma Allah kuma ya sake ya bani yaro guda ɗaya.
Na'am, masha Allah.
Mai albarka. So na gode ma Allah.
Na'am, ma iya cewa yanzu akwai mata da kuma yaro ɗaya.
Eh, mata da yaro ɗaya. Yana ma jami'a.
Na'am, masha Allah. To idan muka dawo ɓangaren tafiye-tafiye, ranka ya daɗe, idan yanzu za a ce maka ana son ka je ka yawon shaƙatawa ko kuma yawon buɗe ido, wani ƙasa kake son ka ga ka tafi da iyalinka ka je ku huta?
Eh to, ka san wanda bai taɓa gwagwarmaya ƙasan Bature ba ne shine zai yi sha'awan cewa zai ce zai je shaƙatawa can wajen ƙasan Bature.
zuwa ƙasar
Shaƙatawa me za a je a wajen? In ba dai za ka je neman wani abu da za a zo a sarrafa a ƙasan ka ba. Ni kan ina ga shaƙatawa in ka samu ka tafi ko a Afirka nan, ka tafi Niger ma ka je ka huta. Ko ka tafi Senegal nan akwai kai, ko a ƙofan gida na Wukari ma zan zauna zan huta.
Akwai wurin shaƙatawa.
Eh, akwai gun shaƙatawa za ka huta don ba faɗa, ba wani hayaniya.
Ba tsangwama.
Komai hankalinka a kwance, ga iska mai kyau yana fitowa daga kai inda ma gidana yake. Daga nan ma ba wani gidaje, kawai iska ne kawai zai dinga billowa daga bakin kwata, ruwa ɗin nan na Ibi. Haka ruwan nan, iskan nan ke zuwa gidana wuru, kana kamar a Turai ma kake. Yana fuskan inda gidana yake a Wukari. To wani sha'awan a tafi ƙasan Bature a je ana wannan ƙauyenci ne.
Na'am, to wannan haka yake.
Kawai ni To me fa ƙauyenci ne. Ka san shi ɗan Najeriya in ya ɗan samu kuɗi, dala ya shiga hannunsa nan, ina ganin Najeriya ma kawai ma ta ishe shi fa.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Dole kawai shiga ƙasan Bature.
Na'am, to idan
Ni na zauna ƙasan Bature, ba wani abun ƙasan Bature da yake mun sha'awa da zai sa ni wai domin rasa abun yi in tashi wai ga ce da ɗibi iyalina mu je ƙasan Bature je me.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Wannan bai sai da su 'ya'yana maybe su cira je su to. Tunda abun ya zama kamar tradition ne. Kowa ya ɗan samu ɗan sisi taronsa sai ce a je Dubai, a je nan, a je nan. Ni kaga ni to me wannan ba ni na zauna a Dubai, na aiki a Dubai, saurin me zan je nema, me nake nema a wajen?
Na'am, to ranka ya daɗe, a cikin 'yan mintunan da suka rage mana, bari mu dubi irin abincin da ka fi son ci da kuma irin suturan da ka fi son sawa.
Eh to, ka san ni ina son gari sosai. Eh, ina son gari. Na sa gari nan na fitowa zama Haba malam, ka gani na fito.
a chief ɗin naka.
Da kuma lokaci dai irin wanda nake sawa idan ba na son in samu, ba dai wani wajen da zan tafi ba, kamar ko a cikin gida, ina gida, kamar da kuka same ni, ba ku zo ku same ni haka ba.
Ƙwarai da gaske.
To haka nake.
Na'am,
irin wannan shi na zaman gida. Amma zan fita waje kan gari nake sawa.
Na'am, abinci fa?
Abinci kuma kaga na farko ina cin ɗan wake.
Na'am, kana son ɗan wake.
Ina son ɗan wake.
Na'am.
Eh, ina son ɗan wake. Kuma ina son shinkafa.
Wayannan
Ni dai duk abincin da zai sa cikina ya yi mun Ba na cika son tuwo sosai.
ya magance maka yunwa. Na'am.
Ban cika tuwo ba.
Abinci mai nauyi dai bai dame ka ba.
Ban cika son tuwo, amma kaga shinkafa zan iya ci shi da safe da yamma, zan iya ci shi.
Na'am.
Bai dame ni, aka ɗan sa ɗan wake da a gefe.
Na'am.
Aka ɗan ɗibi wake aka zuba da shinkafa, na aka masa haɗin gambeza ɗin nan, na ci shi sai in ji daɗi.
To ranka ya daɗe, tambaya ta kusa da na ƙarshe, idan a tarihin rayuwarka idan aka tambaye ka menene wanda ba za ka iya mantawa da shi ba, kuma menene wanda idan ka tuna da shi kake jin farin ciki a rayuwarka?
Eh, ba zan manta ba domin a gwagwarmaya na shigan duniya na haɗu da mutane da yawa. Shugabanni, na haɗu da shugabanni na duniya, na haɗu da mutane da yawa wanda kowane lokaci da na zo na kwanta ina tunanin, ina cewa Allah ya sake bani opportunity in sake ganin su.
Na'am.
Domin a gwagwarmayar nan na haɗu da mutane iri-iri. Wanda kuma muka yi harka kuma na arziki da su.
Masha Allah.
Kuma har yau idan na tuna, kaman ƙasan Dubai, ai har yau ina da Larabawan da har yau suke suna kira na.
Na'am.
Yaya kake, yaya kake, yaya su zo Najeriya ne, wane business ne za su zo da shi, mene irin wayannan ina da su.
Na'am.
Na tuna kuma gwagwarmaya na a Turkey. Kaga a Turkey ma kaman ina da business community ne wanda suka san ni kuma har yau muna nan muna Mu'awara da su wanda idan in suna son abu a Najeriya sukan kira na cewa ana samun wannan abun haka a kasan ku.
Za su tuntuɓe ka.
Da kuma mutane a Birtaniya, a London kenan, sukan kira ni. To wannan duk mutane ne wanda muka haɗu da su a gwagwarmaya ɗin yau da kullum. Haka ma a Rome, Italy. Kwanaki ma wasu sun kira ni maganan suna neman azurfa, suna neman wasu ma'adananu wanda muke da su a ƙasarmu. Yaya muke? Na ce musu kar su damu, muna da ma'adanu da yawa a Taraba.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Allah ya ba mu albarka, Allah ya albarkace mu da ma'adanu iri-iri. Wanda idan Allah ya bani gwamna, zan zo su zo da expertise ɗinsu, su zo su duba. In abin da za a sarrafa a samu ci gaba ma ƙasa, ba damuwa.
Na'am, to ranka ya daɗe, tambaya na ƙarshe, menene sirrin nasarar rayuwarka?
Tsoron Allah. Tsoron Allah. Domin duk abin da nake a duniya ba na wasa da Allah. Shi yasa ma kaga in ma na nemi abu ban samu ba, zan ce na bar ma Allah. Kaga duk mutum ya so ya zo ya tozarta mini, in na tuna akwai Allah, zan ce na bar ma Allah. To kaga wannan shi yake taimako na. Shi sa ga mutane suna tambaya menene sirri na, me yasa kai mutane sun yi siyasa, sun yi wannan, sun lalace, sun komai ya lalace musu, kai har yanzu kana nan garau daram, kuma kana nan daram baka canja ba. Wallahi ba komai ba, tawakkali. In abun kaga ya fi ƙarfin ka, sai ka bar ma Allah. Amma in ka ce lalle kai ka nace sai ka yi, ka yi, to kaga ka shiga ka zama irin su. Amma duk lokacin da ka san cewa akwai Allah, ka bar ma Allah komai, wallahi kaga ka samu sauƙin rayuwa.
Alright. To ranka ya daɗe, idan muka duba muƙaman gwamnati, ma iya cewa har yanzu kana riƙe da wani muƙamin gwamnati ko kuma dama ka riƙe wasu muƙamai kafin zuwa yanzu?
Eh, bayan mun yi zaɓen 2019, daga 2015 dai, bayan Buhari ya ci zaɓe, ya appointing board. Sai ya bani board chairman na Nnamdi Azikiwe University Teaching Hospital na Nnewi. Ni ne board chairman ɗin wannan asibitin. Kuma na tafi na je na samu abubuwa da yawa. Akwai ci baya da yawa wannan asibitin, kamar permanent site nasu na shekara 30 wanda sun ƙi su koma. Kowane rana in aka yi budget sai a samu kuɗi a ta jujjuyawa kawai, ana cinye kuɗin nan. To da na shigo sai na zo na tsinci wannan rashin adalci ɗin. Sai na ce to ai asibitin nan dole na koma permanent site. Shekara 30 kuna nan kuna karɓan kuɗi, an kasa yi, ana kwangila na kwangilan gini kawai fa na shekara 20 na gwamnati a kasa karasawa. Na ce a'a, ba da ni za a yi ba. Allah cikin ikonsa na gaya musu ranar na sauko, na ce musu to da yardan Allah za a samu canji, za a koma permanent site. Suka ce wani permanent site? Ina za a fara? Za a je a zauna cikin dajin nan, wa zai je wajen? Na ce to, na ce musu in dai gaskiya maganin da ƙwarancin ku na asibiti na likitoci da kuke, in dai na gaskiya ne, ko a cikin daji mutane za su bi ku. Na ce babalawo idan yana ba da magani ba ana shigan daji kai tun daga bakin hanya aka cewa ana cire takalmi a je a shiga ga babalawo, mutane ba su jin shakka su shiga dajin nan su je su ga babalawo. To in dai ku maganin ku da na gaskiya kuke bayarwa, ko a cikin dajin nan za mu yi. To amma sun ce suna ganin kamar da wasa. Haka Allah cikin ikonsa, cikin watanni kaɗan Allah ya fara aikinsa. Kamar yanzu nake maka magana, wallahi asibitin nan kusan gama ta. Amma movement ɗin about 80% na movement na asibitin an riga an yi. In ka je wajen yanzu aikin da ake ba dare ba rana.
Masha Allah.
Kuma mutane har tambaya suke ya nake yi. Na ce musu wallahi Allah ne. Kun wahalar da jama'a. Allah kuma ya kawo wanda ya kunce bakin zare.
Shikenan, ƙwarai da gaske.
To kaga Allah ya taimake ni. By the grace of God, before the end of the year, in Allah ya sa muna nan as chairman, to wallahi wannan asibitin za a move gaba ɗaya.
To Allah ba da iko.
Kuma in aka kunco ta da cikin yardan Allah, za ta zama one of the best hospital in West Africa.
Masha Allah, to Allah ba da iko. To masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu na yau, inda muka karɓi baƙuncin wato Chief Ezekiel Irmiya Afakonyo, wanda shine baƙon namu na yau. A madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin, nake muku fatan mu tara da ku a wani shirin, da fatan za a huta lafiya.